Na ta ƙarshe ta kira ni ta ce Allah ni ina Funtuwa, a Funtuwa nake aure, na zo duba mahaifina ne. Ta zo ta ce mu, "Ummi, gashi ba Allah bai za mu haɗu ba." Ni na ce mata sai gobe zan zo. Ta ce ga sun zo asibiti. Na ce ni sai gobe zan iso. Kafin ki zo ita ta zo. Allah bai sa mun haɗu ba tun ranar da ta haihu ɗanta na ƙarshe wanda aka ciro a rijiya. Rabona da ita kenan ta ranar sunan ɗanta. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya tona asirin waɗanda duk suke da hannu a ciki. A taimaka a ƙara bincike haƙƙinmu da aka kashe. Allah uba a taimaka a yi bincike har Allah ya tona asirin waɗanda suke da hannu a ciki. Hukuma ta taimaka, hukuma ta taimaka, abin da muke so kenan. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Mutum nawa ne? Mutum bakwai ne suka rasu, ‘'ya'yanta shida, maza biyu, mata
Duka su bakwai sun
Dukka su bakwai sun mutu, maza huɗu, mata biyu, da Humaira da Momi da Abdulkairi da Abdulsalam da Abdulrahman da Abubakar, duka sun mutu gaba ɗayan su, ita ta bakwai.
Wani irin yanayi to aka same su?
Ni gaskiya ba a bari na ga fuskokin su ba.
Iconic Times 24, jarida daidai da zamani.
Gaya min sunanka.
Sunana Alhaji Abu Rahama.
Kuma me alaƙa ka da shi mai gidan?
A mun ƙanina ne.
Shi wa kenan?
Shi baban uwa ne.
Kamar labarin me kaji ya faru?
Muna kwance ne daidai da Alhaji Alhaji, ina bacci kawai aka ce gashi an kashe, wai baban uwana an kashe ƴaƴansa gaba ɗaya. Shine hankalin mu ya tashi, shine muka taso muka ɗan goma gaba ɗaya. Muna zuwa muka tafi asibiti, aka tabbatar sun mutu. To shine muka ɗauko kayan, shine muka taho nan. Ya abin da
Misali da kuka zo, kamar me idan ka ya gani?
Ai lokacin da kuka kawai nake yi. Da na zo ai ni ba bani ma na gaggawa ba. Muna zuwa aka ce to ko za mu ba da jini ko za mu taimaki wasu, ya kamata mu tafi asibitin. Shine muka yi maza muka tafi asibitin. To muna zuwa asibitin aka ce a so safa, na so safa, ana auna aka ce ai duk sun mutu.
Su suna ne?
Su bakwai.
Da
Amma ta ko?
Da ita mai ɗakinsa kenan?
Ita mai ɗakin sa. Ya yi shida.
Kamar misali, sadda ka ji abin da ya faru, misali akwai wani abu da ka yi zargin?
A to ai shi ne baya faɗa da kowa. Shi ba duniya ba ta dame shi ba. Ka gane abin da ke ba riga in ka gan shi ma sai ka tausaya masa. Shi da baya faɗa da kowa. Ba shi da wasu da abokin rigima. Mun ba sai da wani abokin rigima. Ba mu san shi da wani abokin rigima.
A wannan gaba misali, me kuke fata da hukumomi su
Allah ya tona masa asiri kowa, duk wanda ya sa hannu Allah kai ya bar shi, Allah ya tona masa asiri. Ba mu taɓa jin wannan ba tun da muke. Muna addu'a Allah ya tona masa asiri.
Tuna barakatun. Sunana Awalu, wanda aka fi sani daga gida ga gida, yake unguwar Caranci.
To menene ya faru a nan?
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin da ya faru, muna titi a kai mana waya aka ce gashi an je an kashe wasu mutane a wani gida a nan layin gidan Kwari wajen Two Star. Haka muna ofis muka tuwo a guje don mu ga me yake faruwa. Muna zuwa sai muka tarar da mutane yan kaɗan a layin. Muka ce me ya faru? Sai aka ce a nan gidan ne aka je aka kashe su. Mun yi ƙoƙari mu shiga gidan, already akwai mutum biyu suka balle ƙofar suka shiga ciki. Muka je muka ba mu ga kowa a cikin gida sai irin gawawakin da magani wanda aka kashe su.
Wato ƙofar gidan ma a rufe take lokacin?
Ya rufe take.
Da kuka shiga, me kuka gani?
Eh, da muka shiga mun ga an kakkashe mutum wajen biyar mata.
Kan kanka mutum nawa ka lissafa?
Mutum biyar na lissafa. Daga ƙarshe muka hau sama muna dubawa, sai muka ce aka ce akwai wasu yara mutum biyu ba a gansu ba, kuma sun dawo daga makarantar boko islamiyyar su. Sai aka yi tunani a duba cikin rijiya. Da aka duba sai aka ga mutum ɗaya. Can an jima ma a ƙara cewa akwai mutum ɗaya. A ƙara duba sai aka ciro mutum ɗaya daga ciki. Da mun yi ƙoƙari muka bi sama duk muga ko za mu ga alamun su, Allah bai nuna mana su ba. A wannan halin da ake ciki kenan.
Kamar mutum nawa kenan kuka lissafa gawarwakin su?
Mutum bakwai ne.
Da ita matar gidan?
Da ita matar gidan da 'ya'yanta mata uku, maza guda huɗu. Su ne wanda yanzu 'yan sanda sun yi ƙoƙari sun zo. Kowane ma'aikata ban da ba zo ba, da 'yan bijilanti da 'yan sanda da sauran anti-snatching sun yi ƙoƙari sun zo don su ga yadda za a kawo ƙarshen wannan al'amarin na da ya fara wannan unguwa ta mu ta Carancin, layin gidan Kwari.
Kamar shi mai gidan misali yana wajen ko?
Mai gidan baya nan, ya tafi kasuwarsa, amma yan uwa sun kira shi ya zo. Dan mu muka yi ƙoƙari ma muka sashi a wani gida, saboda duk wanda ya kalli wannan abin zai ga akwai tashin hankali, zai iya samun bugawa zuciya ya faɗi. Isa muka yi ƙoƙari muka sashi a wani gida ya kwantar da hankalinsa. Shine yanzu da aka yabi su aka.
Aka sa shi a wata mota ta sinacin, suka tafi asibitin don su ga yadda za a wannan abubuwan.
Kamar ya zuwa yanzu, me ka ji jama'a da dama a nan unguwa suna faɗa?
Eh, mutane da abin da suke magana, wannan baiwa Allah mutum ne kirki ce, ana zaune ta lafiya. Mai gidan ma shi ma ba wani ƙalubale da yake da mutanen unguwa, kowa zaman lafiya yake da su. Dan mu mutane sun kama mutum sama da mutum 1000 sun zo nan wajen, amma wajen mutum ɗaya wanda ya zo ya faɗi ƙorafinsa akan ba shi da mu'amala da mutane ba. Wanda mutane gaskiya, wannan baiwa Allah da ta rasu da 'ya'yanta, sai ne mata fatan samun rahama da Ubangiji. Su ma mana addu'a, wanda suka wannan laifin, Ubangiji Allah bayyana su a duk inda suke, Allah ya nuna musu, Allah ya tona musu asiri. Kuma jami'an tsaro muna bin su addu'a, Allah ya ba su ikon gudanar da wannan bincike sosai da ya kamata don su kamo wayannan wanda suka wannan mummunan abin da ya faru a wannan unguwa tamu.
Kamar an yi magana cewa su waɗannan waɗanda aka kashe ɗin an yi amfani da kamar wuƙa ne ko ne, daga abin da idan kai gani?
Eh, mu abin da magani akwai keken ɗinki, da keken ɗinkin da magani ba akan gadon gado yake ba, a can ɗakin yake, amma an da shi kan gado inda aka yi musu wannan kisan gilla. Dan ka je za ga jini da keken ɗinki aka dinga dukan su, aka dinga buga musu aka da sauran wasu wajajen, da kuma wata tsitaka wadda an buga wani yaro a nan, ɗaya daga cikin ta an buga mata a nan, sai ta bullo ta nan wani sa mace ce gama ga ta nan da su aka yi wannan aikin. Kuma jami'an tsaro sun yabi wannan kayan don zai su yi bincike yadda ya kamata. Muna musu addu'a dai Allah ya ba su ikon kamo wayannan wanda suka aika shi wannan mummunan kisan da duk wanda zai zo gani zai ga ransa ya ɓaci. Kowa yana alhinin abin da ya faru, ba su yarda wannan abin ba zai lissafa ba. Muna addu'a dai Allah ya bayyana su, Allah ya tona musu asiri.
Ma unguwar nan kamar tana samun rahotanni na irin ɓarayi ko masu haura gidaje ne a baya?
Eh, mu a nan unguwar gaskiya alhamdulillah, duk wanda ya san Caranci ba ta da wannan harkar rigimar da ake ta daba, saboda duk abin da yake faruwa a Ɗorayi baya zuwa mana nan. Akwai matasa da suke ƙoƙari don su ga sun kare unguwarsu, da sauran jami'an tsaro da suke ba da gudunmawa wannan unguwa tamu. Wannan abin baya faruwa a wannan unguwa tamu gaskiya. Akwai tsaro sosai a unguwar nan. Kawai dai ka san abu ya zo na ibtila'i irin wannan, baya da za ka yi, kuma ga matasa a layi ba za su sanya da abu ko in abu ya zo suka shammaci mutane ko ya wannan abin idan zai kamar da yake faruwa a kowane lokaci wasu unguwannin, kowace unguwa ma zai iya faruwa da shi a wannan abu.
Jama'a, wannan shine Umar wanda ake zargi da kashe mutum bakwai jiya unguwar Ɗaurayi. Kuma alhamdulillah hukuma sun yi nasarar kama shi da shi da abokanan wannan ta'annati nasa. In dai ta tabbata an yi bincike su ɗin ne suka yi wannan aika-aikar, to ya kamata a gaggauta yanke musu hukunci wanda ya daidai da abin da suka aikata. Kuma mun ji daɗi da hukumar suka mai da kai aka kama su. Amma har yanzu kansu mutanen wannan unguwar ya kamata su ma a bincike su. Ta ya za a zo a kashe mutum bakwai a unguwa ɗaya da rana, unguwar da take cike da dubban mutane, a ce babu wanda ya ji ko alamun wannan abin? Saboda yanzu waɗannan da ko kama su aka yi su ma aka kashe su, ai shi wanda aka yi wannan aika-aikan ba a mayar mai da abin da aka yi mai ba. Saboda duk wanda ya kashe maka masoyinka, ko kama shi aka yi aka kashe shi, wallahi kai ba a mayar maka da ta'annatin da ya maka ba. Don haka mun ji daɗi da aka kama su, kuma a gaggauta yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata. Saboda wannan abu ne na rashin imani, abu ne na rashin hankali. Don duk mai hankali mai imani babu yadda za a yi aikata wannan abin. Ka kashe mutane sai ka ce wasu kaji, ai ko kaji babu abin da suka yi maka, babu yadda za ka je kashe kaji guda bakwai lokaci ɗaya. Ballantana mutum ɗan adam wanda Allah ya karrama shi, wanda Allah ya ce da a kashe mutum gwara a je a rushe ɗakin Ka'aba. Duk matsayin ɗakin Ka'aba, Allah ya ce da a kashe mumini guda ɗaya gwanda a rushe shi. To ya kamata hukuma ta gaggauta yanke waɗannan hukunci daidai da abin da suka aikata.